الله الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun da cikin ci gaba da abin da ya sauka daga wannan fassara da ake ta suratul Baqara, aya ta 159.
إن الذين يكتمون ما
Hakika waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga hujjoji, musamman Yahudu da Nasara kenan, musamman Yahudawa da sun san siffar manzon Allah, a sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dalla dalla da ilimin su, amma sai suka dinga hasada, suna ɓoye wa mabiyansu cewa ba shi ba ne. Kuma wannan ya sauka ya jage za har zuwa kiyama ga mugayen malamai wanda za su ga gaskiya daga wani sai su cewa gaskiya ba ce, dan kada jama'ar su su bar su ko dan kada su daina samun dan abin sawa a baki. Wannan sharrin Yahudawa ne. To da ire-iren su da irin waɗannan malamai da suke ɓoye gaskiya bayan sun ta bayyana, innal ladzina yaktumuna ma anzalna, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar min albayyanati, na daga hujjoji, wal huda, da shari'a.
من بعد ما بيناه للناس.
Bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin littafin Attaura da Alkur'ani.
في الكتاب. أولئك
Yal'anuhumullahu, duk waɗanda suke ɓoye gaskiya tun daga waɗancan har zuwa na yanzu, su ne wanda Allah yake tsine musu albarka.
ويلعنهم اللاعنون.
Kuma Allah nuna wa yal'anuhum, masu tsinuwa ma tun daga mala'iku da mutane da sauran halittun Allah duk suna tsine musu albarka. Kamar yadda hadisi ya tabbata, mai koyawa mutane aikin alhairi komai yana nema masa gafara a jiman Allah, har tururuwa a cikin ramunta, har kifi a cikin kogi suna yin addu'a ga wanda yake sanar da mutane alhairi, suna masa addu'a kullum. A talhitan ilbihar wa tal namla fi juriya, har tururuwa a ramunta tana cewa Allah kai gafara ga mai koya mutane alhairi, Allah kai gafara. Duk kuma waɗannan tun da ɓoyewa suke bayan mun bayyana su, kuma Allah ne ke tsine musu albarka, da jan halittun Allah suna tsine musu albarka. In ka tamtar uluma aw sita hatta la tura ghayra jahilin wa balidi, thumma urjibta fil qiyamati naran wa talahabta bil azabi shadidi. Haka mai tarihi ya kawo. In ka tamtar uluma, in ka ɓoye ilimi, unsita, sai ma sai a mantar da kai shi ilimin, sai a mantar da kai. Yau mai tawa shi ke sa iya yasa malamin da yake darasu yana da ƙarfin karatu, malamin da yake koyarwa kullum a cikin nazari yake. Na'am.
إلا الذين تابوا.
Sai dai waɗanda suka tuba daga wannan mummunan hali, wa asalahu, suka gyaru, suka zama mutanen kirki salihai, suka bayyana abin da suka sani, a tuba alaihim, waɗannan ne ma na dawo na karɓi tubar nasu ya Allah.
وبينوا. وأولئك
Amma matuƙar mutum zai san gaskiya ya take ta, to Allah ya dine masa albarka.
وأنا التواب.
Ni mai yawan karɓar tuba ne mai jin kai, ji Allah.
إن الذين كفروا.
Hakika waɗanda suka yi kafirci kuma suka mutu a halin suna kafirai,
أولئك عليهم اللعنة.
Waɗannan tsinuwar Allah ta tabbata gare su. Hujja ce wannan, kada mutum ka dinga cewa ɗan wuta ne bayan ba ga cewa ya mutu akan kafircin ba. Sai mutum ya mutu akan kafirci zai tabbata a cikin azabar Allah, amma in dai akwai ragowar numfashinsa, akwai ragowar lokaci, ko wato ba a buɗe take.
والملائكة.
Tsinuwar Allah ta tabbata ga waɗanda suka mutu a halin suna kafirai, da tsinuwar mala'iku, da tsinuwar mutane gaba ɗaya, mu ma mun ci Allah ya tsine musu.
والناس. خالدين فيها.
Ababen kaddara wa dawoma ne a cikin wuta, a cikin tsinuwar Allah.
لا يخفف عنهم العذاب.
Ba a sauƙaƙa musu azaba daga gare su.
ولا هم ينظرون.
Ba ma za a dube su ba, duba rahama kenan, amma Allah yana kallon su.
Ko yunzaruna, ba za a saurare su ba. Eh, domin nazaru yana ɗaukan liza'un, yana ɗaukan duba, yana ɗaukan saurari. Eh.
وإلهكم
Ubangijinku Allah ne guda ɗaya, ba guda 360 ba.
لا إله
Ba abin bauta da gaskiya sai shi, shine mai jin kai mai rahama, mai rahama mai jin kai kenan Allah.
إن في خلق السماوات والأرض
Hakika a cikin halittar sammai, a je a yi bincike, akwai ilimi a sama. Inda can ba a gane ba, duk gashi nan ilimin duk daga sama yanzu. Magana daga sama, turo kuɗi daga sama, tattaunawa daga sama, isar da jawabai daga sama, sanin abin da duniya take ciki daga sama. Daga ya ce na ɗaya ba hau sama ba. Ka ji wai na ƙas, amma kai ka gane me yake nufi, wato ya daɗe bai hau Facebook ko YouTube ko Telegram ko duka ne. Sai ce wai ya sauko, wai ina ƙasa. To da a ina kake a ƙasa, amma ya gane sama hanyoyi ne, jiragen sama, eh, kumbo Apollo, service, ne ko, eh, sauraron ɗan adam, to duka sunan a sama. Hakika a cikin halittar sama da ƙasa
والأرض واختلاف الليل
wato wai ita kanta saman ba za ka same ta ba sai an nemi ƙasa. Ko a sabis ɗin ba ƙwaƙwala ake buɗe wata makawaya ba, kuma sai a ce ba kawo sama ba, kuma aikin da zai je saman yana ƙasa, sama da ƙasa kenan. Ko ba a ganin sama da ƙasa, abin ne a ƙasa kuma abin yana sama, abin yana sama kuma an binne shi a ƙasa. To shi ne abin da Allah yake ta nuni. Wannan faɗan kaɗan ne daga cikin abin da Qur'ani ke gaya wa. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika cikin halittun samai da ƙasa da juyawar dare da rana.
واختلاف
Yanzu nan da kake gani muna ƙarfe 8 da wajen rabi ko da ɗan wani abu, ga rana hantsi, a wani gurin dare ne yanzu, garin bai waye ba, a wani gurin kuma a yanzu wajen 10 ne na safe, a wani gurin ma 12 ne yanzu, a wani gurin kuma tsakiyar dare ne a yanzu. Ya ake ko da lissafi a kuma Allah bai taɓa kowa ba. Kana ganin yadda ake wahalar da mutane a cikin tsarin gwamnatoci, musamman abin da kuka saba sai ku ɗin an daina. Da ruwan famfo a garin nan, a daji ma za ka yi tafiya cikin daji za ga ruwan famfo. Lokacin rini muna yara, lokacin gwamna rini, a tsakiyar daji za ga famfo kawai yana zuwa. A tsakiyar daji ma, duk girman Kano da Jigawa, tsakiyar daji kana tafiya za ga famfo kawai. Eh, ne ba a ɗaukewa da sauransu. To yanzu irin wannan cewa an da halarar Allah subhanallah, a ranar nan da mutuwa za ta sai da ita. A cinikin da sai daga gama tafiya, kuma ta jari da san rashi. Ko a sai daren. Eh, a sai daren ya ƙi zuwa. A sai ranar, to Allah sai bar abun hannunsa. Wa Allah mun gode. Ya kamata mu gode wa Allah a nan. Wallahi hannun wani shi wallahi wallahi duhu zai. Ku yi wajen kwana 40 a duhu. Ne wannan ba haske ba ce ni? Ba a duhu. Sai dai ka ji labarin wata ƙasa wata shekara 50 ba ɗauke ne ba. Sai Allah ka su Najeriya. Daga yadda ake, eh, kai yanzu in kai wata ɗaya a Najeriya ba ɗauke ma wuta ba, mamaki ma kake. Wallahi alhamdulillah yau kwana 30 ba ɗauke wuta ba. Sai ni na da ma amma ya ga ni kwanan nan. Sai dai wasu ci kwana 30 ba samu su ba. Wallahi na gaya maka. Nan kwanan nan ba sai da wajen kwana 3. Kwana 3 cikakku an rasa daga inda aure. Sai ce an ƙara kaza, an ƙara kaza. Duk ciwa ciwa ce. Yana da kyau halitta ta gode wa Allah ko. Baka biya kawai wuri ke tafiya. Ba wani tax da aka ɗora maka. Ka biya, ya kan ka bauta Allah wajen sallah. Ko nan ma kanka kake ƙara lafiya. Na'am. Wa bi tilafin layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri, da jiragen ruwa da suke gudana akan koguna. Koguna. Duk ƙasar da take da kogin da ake kai kawo ta fi ku arziki. In teku ta zo nahiyar ku kun samu arziki. Da mai Lagos sai yau mutane fintin kau. Kai ban da ƙarfin addu'ar mutanen Kano da wale ciki, amma kusa da Lagos ta fi ku dukkanin asbabun riziki. Duk dalilan da za a yi arziki Lagos ta fi arewa.
Za ɗan arewa da rani ya je gudu ta can, za su tsoron ne rani yayi su can ne bakin ruwa. Shi na wanda Allah yake gaya ma. Kuma jirgin ruwa na kawai ya ke ka aya sai ya ɗora can dubu a kai da kwantenoni manya-manya a ɗora ya tafiya. Da aka ɗauko ɗan boris nake da kaɗan jefa a ruwan ba ɗaya arewa sai ya tarar da ƙasa. Amma yanzu ga wasu ga miliyoyinsu a kai kuma da shi ka aya ba ya ce ku duba na ni ne na yi tajiri fil bahri ma yanfa'un nasa, da abin da yake amfana da mutane. Duk ƙasar da ba ta da kogi to amfanin ta zai taƙaita. Eh, domin yanfa'un nasa yana amfanar da mutane. Duk da aka rufe bodojin ɗan dauri nan aka shiga bala'i arewa, can ta ruwa tana nan aka dinga kasa ɗan arewa. Na gaya maka sanda aka sa su noman gyaɗa, kirgi, auduga, waɗannan titunan jiragen ƙasa tun daga Legas har Guru har gaba da nan, duk noman da aka yi sai a ɗora a kan jirgin ƙasa, iyaka inda zai je Legas zai yi. Daga nan sai su tura shi gaba, sun sauka tunan nan sauka, in wani kaya aka sauko nan za a fara sauke shi. Ina gaya maka wannan bima yanfa'un nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i, da kuma abin da Allah yake saukowa daga sama min ma'in na ruwa, nan kuma shine namu arzikin. In ya saukar daga sama ba na kogi ba, to arewa kuma ita za ta yi noma, wannan daga sama ne. Eh.
فأحيا به الأرض.
Ya raya ƙasa da shi bayan ta mutu ta zama busasshiya da rani. Wa basa fiha min kulli dabbatin, ya shimfiɗa iyaɗa na dukkanin dabbobi da ƙwari, da ruwan sama ake rayuwa. A ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk rayuwa da ruwa, har dutse yana girma fa da ruwa. Akwai jinsin dutsen da an ka binne shi bayan shekara da shekaru za ka dawo ka tarar da shi ya zama ƙato. Mun san irin wannan duwatsun. In ka binne shi shekara kaɗan za ka zo ka same shi, inda yana samun ruwa sai ka samu ya kumbura ya girma. An gane yayi. To rayuwa kenan.
وتصريف الرياح.
Da juyawar ƙirya, iska. Iska ita iska ba ta jami'i da Hausa, amma Ƙur'ani da yake baligi ne, duk iskar da yawa jami'i ita ce mai amfani, amma iskar da yake hallaka mutane da ita ifradi yake mata. In dai ka ji rihu to hallakawa ce. Alayhim rihan asifat, riha mai bala'i kenan, amma riyahu na ni'ima kenan. Akwai iska. Hausa wani irin yare ne mai ban mamaki. Yanzu idan ka ce da mutum iska, me ake nufi da iska? Sai ya tsaya ce iska wacce take tasowa. Iska, akwai iska ta aljan. Eh, akwai iska ta aljan. To amma da ka ce ba ni jam'in iska, idan Bahaushe ka ce ya baka jam'in iska, zai ce ba mu da jam'in iska in dai wadda take tasowa ce. In muka yi jam'in ta koma aljanu. Iskokai aljanu ne, iskoki aljanu ne. Amma muna da iskaka, muna da iskaka da Hausa. Akwai iska, akwai iska, akwai iskoki, akwai iskokai, akwai iskaka. Waɗannan guda biyar. Akwai iska, akwai iska, akwai iskoki, akwai iskokai, akwai iskaka. Wanda bai jawo zuwa da ka bashi wannan ta'arifin ya kare kansa sai ya sha wahala. Iska ta tana tana kadawa, iska aljan, iskoki aljanu, iskokai aljanu, iskaka. Eh, na ne iskaka ne? Iskaka ba Hausawa ko Zazzagawa ne a gurin iskaka. Iskaka yawwa, idan iska tana gabas, idan iska tana yin gabas, to wanda ya tsaya daga yamma da gare ku ya zube na jasa, za ku ji warinta, saboda ya zuba abun a iskaka. Eh, shine iskaka.
A tari inda iska take yin wani waje, wasu mutane suna inda iska take yi, a zube abin a inda za a ɗebo warin abin ko ƙanshin abin ya wuce shi wani ka aje abin ne a iska ka. An gane yawwa. Na'am.
ونصر.
Kuma amma har da ƙari, iskan nan da muka yi magana ana zagi da ita. Idan aka ce mutum ɗan tare, to zaginsa aka yi. An gane yayi. Babban zaki ka ce da mutum ɗan iska. Eh, ka gane ko? To wannan kuma wani abu ne daban. Mu je wata sirihi riyayi da jujjuya iskan nan da muke juya su. Yanzu ba za ku gane ba. Wasu habil musakhari baina samai wal ardi, da gajimare wanda ba fa a sama yake ba. Gajimare ba a sama yake ba. In jirgi yana tafiya a wani lokaci za ga ya ji tsakanin hadari. Sai ka ce to Allah da yana nama ba a sama yake ba, auduga ce kawai. Kanin sama da kasa muka yi shi kawai. Baina sama'i wal ardi, ba sai ka je gurin ba. Ba sai ka ko kana kasance Qur'ani ya ga mun ba a sama yake ba. Baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa ga jimare an hore shi. Wallahi aya ce ga mutane fa, amma masu hankali. Ni da masu hankali nake magana, ba mahaukata ba. Yanzu duk irin abubuwan da muka ɗan lissafa da hankalin a gano ko? Sai ka gode wa Allah da ya baka hankalin ganowa. Alhamdulillah, za a yi haka. Allah mun gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.